Zazzagi da Malam Abdallah Gadon Kaya sun tona asirin asalin abin da ya jawo rikicin da ke faruwa a jihar Zamfara.
Wato akwai wasu ne daga cikin manyan ƙasar nan, lokacin faɗin sunansu bai yi ba, amma na san su. Manya ne kuma 'yan arewa ne da suna da ra'ayi. Ana akwai arziki ne a jihar Zamfara, ana ɗiban gold, ana ɗiban kaza, akwai kayan wato arziki na ƙasa na cikin ƙasa da ake tono ma'adinai. Don haka su suke da hannu wajen ɗiban wannan kayan arziki, suna fitar da su waje, suna samun dukiya.
Ɗiba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama, su sansanin soja, su riƙa kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da Birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin.
Wannan dai wasu daga cikin jawabai ne guda biyu da suka fito daga bakunan malamin izalar lan Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya da kuma jagoran 'yan Shi'a na Najeriya Sheikh Sayyid Ibrahim Zakzaky a mabambantan lokuta game da matsalar tsaron da ake fuskanta a jihar Zamfara. Waɗannan bayanan malaman dai sun yi su ne a shekaru da dama da suka gabata, lokacin da al'amura ba su kai ga taɓarɓarewa kamar yanzu ba. Kuma dukkan malaman guda biyu sun yi hasashe tare da fayyace abin da suka gina mahangarsu a kai a matsayin dalilin da yasa ake samun tada zaune tsaye da tarzomar 'yan fashin daji da masu garkuwa da mutane da ke cin karensu babu babbaka da hana yankin na arewa maso yammacin Najeriya zaman lafiya. Domin kamar yadda bayanin malaman guda biyu ya nuna, dukkan abubuwan da suke faruwa na hararen da ake kaiwa da zubar da jinin bayan Allah da ake yi makarkashiya ce kawai na ƙoƙarin cimma wata manufa, amma duk shiryen al'amari ne wanda aka tsara don kawar da hankalin mutanen jihar da ma na yankin arewacin gaba ɗaya, don a yi ta kwashe arzikin da ke ɗamfara a ƙarƙashin ƙasa a wannan yankin da Allah ya azurta su da shi. Domin kamar yadda duka malaman suka ce, idan ba a haddasa fitina da rashin zaman lafiya a yankunan da ke da albarkatun ma'adanan ba, babu ta hanyar da waɗanda ke son kwasar arzikin da ke jibge a wannan yankin za su yi shi cikin kwanciyar hankali ba tare da wata turjiya ko saka musu ido ba, tunda ba gaskiya suka kulla ba. Don haka duka abubuwan da ke faruwa na sata da fashi da makami da garkuwa da mutane da sace ɗaliban makarantu a jihohin Katsina da Zamfara da Sokoto da ma jihar Niger duka suna ƙarƙashin ajandar kawar da hankali da tunanin mutane ne kawai don cimma wata bakar ajandar dakawa arzikin yankin wawaso daga ƙasashen waje. Ga dai cikakken bayanin Sheikh Zakzaky da kuma Dr. Abdullah Gadon Kayan kamar yadda suka gabatar da su tun a shekarun da suka gabata. Da fatan za a yi sauraro lafiya da kunnen basirar da za a fahimci saƙon da ke cikin wannan bayanan nasu. Wassalamu alaikum.
Bari in gaya muku wani sirri, ya mu faɗa don ya yaɗu saboda manya su ji. Wani zai tambaya, wai me yasa aka mai da hankali akan jihar Zamfara ɗin ake ta kashe mutane, aka hana zaman lafiya wurin? Wato akwai wasu ne daga cikin manyan ƙasar nan, lokacin faɗin sunansu bai yi ba, amma na san su. Manya ne kuma 'yan arewa ne da suna da ra'ayi. Ana akwai arziki ne a jihar Zamfara, ana ɗiban gold, ana ɗiban kaza, akwai kayan wato arziki na ƙasa na cikin ƙasa da ake tono ma'adinai. Don haka su suke da hannu wajen ɗiban wannan kayan arziki, suna fitar da su waje, suna samun dukiya. So idan aka bar mutane hankalinsu ya kwanta, ai kaga za a rinka ganin ana fita ana kaza har za a yi magana. To yanzu sai aka mai da wurin a tada hankalinsu, yanzu ta rayukansu suke da gonakinsu tukunna da awakinsu da abincin da za su ci. Can kuma inda ake ɗiban arzikin suna can suna ta ɗiba. Wallahi wannan shine abin da yake faruwa. Kuma abin yana da alaƙa da manya, shi yasa abin ya ƙi cinyewa. Suna da alaƙa da sojoji, suna da alaƙa da gwamnoni, suna da alaƙa da jami'an tsaro. Duk wani babba da yake wannan jihar ko yake ƙasa, in ma zai wata magana, suna da wani abu da suke ɗan tsakura masa a bashi. Don haka gwanda su ta kashe mutane a kasa samun zaman lafiya, su ta ɗiban arzikinsu. Yanzu kamar rikicin da aka yi ta a Borno, Sambisa da waye-waye, ai fetur ne a wurin, akwai mai ne, akwai arziki ne a wurin. So in aka bari hankali ya kwanta, ba a yi ta faɗace-faɗacen nan ba, to ai hankali zai koma a ce to gwamnati ta je ta fara ɗiban wannan arziki don mutane su amfana. Duk abin da kuka ga ana yi a ƙasar nan na zubar da jini da kashe mutane, wallahi akwai hannun musulmi 'yan arewa, manyan ƙasar nan akwai hannunsu a ciki. Kurin munafurci ne ake ba a faɗa, Yanzu da ka zo ka tara kayi kaza ka sai ka an turo security a kira ka, me za a yi wannan bayani, ya za a yi a kaza, shikenan ba sa so a faɗa, ba sa so a faɗa. Amma a matsayin ku ne 'yan ƙasa, wallahi wajibi ko za su kashe mu gwanda mu gaya muku wannan shine haƙiƙanin abin da yake faruwa kurin. Kuma shi shugaban ƙasar da muke gani wallahi ya san wannan abun, amma wallahi ya fi ƙarfinsa, sai dai da taimakon wasu. Yanzu in ya tura sojojin ko ya tura 'yan sandan ko ya tura wani abu, to ai akwai masu ba su umarni. Su ma manyan sojojin ba suna da interest na samun kuɗi ba? Suna da shi. To harka ce ta tsiya, me zan samu kurin? Ɗan Najeriya ya yadda a ta kashe ɗan uwansa inda zai samu arziki. So wallahi malam akwai son zuciya ne, kar ku yi mamaki ku ga wai abin nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, wallahi akwai son zuciya ne wallahi. Yanzu Malam Ahmad Suleiman yake gaya mana da suka sako shi ɗin nan muna magana shi, yace wallahi malam lokacin da aka zo za a ɗauke ni, yaran nan da suke kullum masu cewa za su harbe mu, za su harbe mu, a cikin su akwai wanda suka fashe da kuka, malam dan Allah ka mana addu'a, mun gaji da wannan kashe-kashen, ya kamata a zo a yi sulhu da mu. Sulhu, suna neman a yi sulhu da su. Suka ce su wannan sana'ar da aka sa su sun gaji da ita wallahi, su ta kashe mutane ana samun kuɗi, wasu suna karɓan kuɗi suna abin nan, sun gaji wallahi. Malam Ahmad yake faɗa, yace kuma yawan su ya wuce duk yanda kake tsammani, a cikin daji suke, sun fi mutum dubu nawa. Yace kuma bindigogin da suke hannunsu ya fi bindigogin gwamnatin kyau da sabunta, sababbin bindigogi ne na zamani ake ba su. Soja ku da za ka shi tsohuwar bindiga ta fi shekara 40 ta ma fi shi a haife, yana rataye da ita. Shi wannan ɗan Zamfara yake faɗa, ya ce wallahi kamar yadda aka yi ce wallahi da helicopter a ƙauyukan muna gani cikin dare za a zo mala ana sauke musu makamai da helicopter. So akwai hannun mutane manya a ciki. In za ku yi addu'a ba wai su kaɗai masu kama mutanen ba, wallahi har manyan da suke da ra'ayi akan wannan abu su ma sai an yi addu'a kansu. Ƙarshen zancen akar makalla, me za a samu ne na duniya kurin? Hatta harkar Boko Haram ɗin da ake ta magana, wallahi da yawa cikin yaran nan ba su san me ba, sa su kurin ake yi Allah. Kuma akwai hannun ƙasashen waje. Kun ga ƙasar Faransa tsinanniyar ƙasa kenan, mugaye ne, ba su da mutunci. Yanzu ko kwanan nan cikin waɗanda aka kama 'yan Boko Haram ɗin akwai 'yan Faransa, akwai 'yan ina ne, akwai 'yan ina ne. Ko cikin waɗannan 'yan kidnapper ɗin akwai 'yan Libya, akwai 'yan ina ne, gayya ne ake yi. An mai da abun kasuwanci kurin. So muna cikin musiba, sai dai mu yi addu'a. Kuma ba wanda ya kubuta. Har ka ce wai akwai wani wanda ya kubuta, kowaye kai za su iya zuwa su naɗe ka su tafi da kai, kowaye kai. In ka ga ba su kama mutum ba kurin, to Allah ne ya kiyaye. Lokacin da mutane suka yi gaskiya, suka sa son zuciya, suka ce duniya ce a gabansu, to za su ga baƙin ciki kuwa. Gashi nan yanzu baka isa ka je Katsina ba, Zamfara, kowa tsoro yake, ba abin hanya, da rana za a tsare ka a kame ka. Wasu tsinannu kurin suna samun kuɗi da abu. Taskun bakin cikin ƙasar nan, wallahi hawan jini sai kama kai kashe ka wallahi. Daga wancan sai wannan, daga wancan sai wannan.
Bayyana su buɗe wuta saboda mene? Dukiya suka zo ɗiba. Tsakanin Zamfara zinare ke kwance, suna son su share area da zinare yake ne zama ba mutum ko kaɗan, su filin jirgin sama, su sansanin soja, su rika kwasan zinariya. Nan tsakanin Zaria da Birnin Gwari zinare ne ke kwance da duwatsu masu daraja, so suke su share mutanen wurin, su kafa filin jirgin sama su kwasa. Tsakanin Sokoto har zuwa Borno, daga uranium sai zinare sai platinum, shi suka zo ɗiba. To ku zo mana a ciniki, ko da ma ku ba mu kaza mu ba ku raƙumi, amma ku ban mu da ranmu kuma ku ƙyale mana addininmu. Amma menene na cewa za ku shigo ne da yin mu mutane wayayyu baba rodo? Ina ku kuke da wayon? Yaushe aka yi ba Amerika? Yaushe aka yi Bature ma tukunna? Wani wayo yake da shi? Eh mana, ɗauko tarihin Bature ka karanta mana.
Badaje ma ya ɗan bori. Yaushe ya waye hadda zai mana wayo? Rashin kunyan banza kawai. Ku zo a yi ciniki, kuna da bindiga mun sani kun iya kisan kai, amma a ƙyale mana addininmu. To yanzu abin da ya kawo su kenan. Kuma muna ma kira ga su wa'annan mutanen. Mun ji an mutanen da su aka an ji mun ji an kira ka baka ci zaɓe ba, an ce kai ke da mukami. Mun ji baka cancanta ba, mun ji kai gaula ne ko gabo ne ko sakarai ne ko shashasha ne ko wofi ne. To mun ji kai ne yanzu, ko a haka nan ka yarda yanzu a baka kuɗi a kashe mutanenka? Shikenan an baka mukami, an baka kuɗi, shikenan a kashe mutanenka. Mun ji waɗanda suke shirin ya isa ga al'umma, kun ba ƙyale ka zaka yi ka in sun gama da kai, in ka zama fanko kashe ka za su yi, haka suke yi. Saddam inda suka kashe kayan su ne, Gaddafi da suka kashe kayan su ne, tun su suka yi su, suka kama suka kawar da su. Kai ma in sun gama da kai za su yanka ka ne, an gama.